Filin To Kaji. Shiri na musamman wanda yake binciko muku ababen da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako cikin AES, Nijar, Mali, Burkina da ma wasu daga cikin ƙasashen ƙetare idan dama ta samu. Shiri ne dai na musamman da yake zuwa muku tare da ɗan gwagwarmayan nan kuma tsohon ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar, bugu da ƙari babban mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa, Muhammad Ataka dai kai tsaye daga birnin Yamai. Duk da ya ƙoƙarin sa na nuna kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya tare da nuna cikakken goyon bayan sa ga gwamnatin CNSP da kuma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. To Kaji shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Masu sauraro, kar mu mance, a yau dai muna 22 ga watan Safar, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1448, daidai da 5 ga watan Ogusta shekara ta 2026. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai dawo ne kai tsaye daga birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar. Muhammad Ataka zai dawo a bisa shafi guda kan bikin sallah da aka gabatar a jihar Maraɗi a ranar Litinin 3 ga watan Agusta shekara ta 2026, inda shugaban ƙasa Janar d'Armée Abdulrahman Tchiani ya halarta kuma har ya yi jawabi kamar yadda kuke gani, kuma mun wallafa muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Muhammad Ataka zai dawo dai a bisa wannan sallah ta tuni da kakanni waɗanda suka yi kokawa a bisa kan mulkin mallaka tare da dashen itace wanda ya gudana a wannan rana a jihar Maraɗi. Tabbas za ku ji yadda wannan biki ya gudana ta bakin Muhammad Ataka tare da bayani a bisa abin da ya gani a bisa kan hanya a yayin balaguro zuwa jihar Maraɗin. Shin ya yanayin tsaro yake? Shin ya rayuwar al'umma take a jihar Maraɗi? Tare da tsokaci da kuma kira ga al'ummar Jamhuriyar Nijar domin yin nazari. Za ku saurari wannan duk a cikin wannan shafi na komawa a bisa sallar da aka gudanar a wannan mako a jihar Maraɗi. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla a cikin wannan fili na To Kaji domin sauraron cikakken shirin ta bakin Muhammad Ataka har yau dai daga birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana ɗauki da ci gaba mai ɗorewa. Da wannan dai zan ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, To Kaji.
Shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a wannan fili na To Kaji. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, da kuma manaja na gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Nijar, da Abdulaziz Mammani Isaka, ni Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Nijar nake cewa jama'a barka da warhaka, barka da saduwa a wannan fili. Kamar yadda kuka ji, zan waton matsa kaimi ƙwarai a yau akan shafi ɗaya wanda na gani ya cancanta in dawo bisa kansa, saboda albarkacin mulkin Général d'Armée Abdurrahman Tchiani Albarkacin mulkin CNSP. Wato Allah ya bani damar shiga wannan sallah wadda yau da shekara 3 aka sake mata wato fusa'a. Albarkacin Général Abdourahamane Tchiani, albarkacin mulkin CNSP da yardar Allah Ubangiji mai kowa mai komi. Wannan shi ne ya sa waton muka tashi daga nan birnin Yamai domin halartar wannan biki na ƙasa gabaki ɗaya. A matsayina na tsohon ɗan jarida, ko da yake shi aikin jaridancin ba ka iya tsufa. Ko da ka tsufa, wani lokacin tsime ke taso maka, tilas ne wani lokacin ka maganta. To shine wani lokaci idan kuka ji na ɗauko wani zance, wato tsime ne na jaridanci. Saboda ɗan jarida abin da ake so a gare sa shine daga ranar da ya shiga hanya ko bulaguro zai ko wani wuri zaya, ya dinga dubawa, ya dinga saurare, ya dinga ɗaukar duk abin da a ganinsa ya cancanta ya yi amfani da shi domin abin ya shiga kunnuwan al'umma. To kaji. Na farko dai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi ke komi da komi, da ya kai mu lafiya ya maido mu lafiya. Jinjina ga jami'an tsaro wanda ni idona ya nuna mini abin da muke ji mutane na faɗi, ɓaɓatun da suke yi. Wallahi sai ka kama hanya za ka ganin gwamnatin CNSP ya yi matuƙar ƙoƙari, ya zubar da jami'an tsaro, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da lafiya bisa kan manya-manyan hanyoyi. Abin da na gani a bisa kan hanya abu ne wanda a matsayina na ɗan ƙasa mai ƙamnar wannan tafiya, tafiyar da ake neman dabaibayewa, na ji daɗinsa kuma na gan shi, na amince da shi. Mu kanmu motar da muke ciki, mota ce da ta fito ofishin shugaban jamhuriya, Présidence de la République. Amma mu kanmu, mu dukanmu 'yan ƙasa ne. Inda muka zo muka tar da 'yan sanda, police sun sa waya sun tsaida, tsayawa muke su zo shi su tambaye mu ko su wane ne, sai sun gan mu sun san mu, su gaida mu. Sa taka ne, su wane ne, to ina ne za ku? Eh, ga inda za mu. Mu sabke mu dibi, su leƙa motar mu. Lokacin nan mu wuce. Wani irin tsaro yake haka? Kun san dai mun zo mun ce musu a'a, mu daga ofishin shugaban jamhuriya muka fito. To kun fito daga ofishin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, wannan shi kaɗai zai sa mu yarda mun san abin da kuka sa a cikin motar ku? To kashi, wannan zai sa mutane ku gane wannan bayin Allah da ke bisa kan hanya, idan suka tsaida ku suna binciken mota, ba dan a gallaza muku ba ne, ba wani abu ba ne illa a ceci rayuwarku, a gyara kyautata rayuwarku, a san ba a yi ɓanna ba a ƙasa. To kashi, kuma ku san da wani abu, muna cikin ƙasa wadda a yau duk hanyar da Faransa da sauran karnanta za su iya nema su bi, za su bi. Yanzu suna nan, ai kun ga ta inda suke bi, su yi amfani da motoci na fatauci, da su ake amfani. Kar in kai ku nesa, muka kama hanya, masha Allahu, duk inda muka je muna ganin su. Bayan wannan da ke zaune, ba mu minti 5 ba mu gamu da babban motar soji ba, da babban bindiga a kanta, da jami'an tsaro. Ba ma minti 10 ba mu gamu da wasu a can ba sun taho ko wasu za su. Haka na gani jama'a, sai da na shiga garin Maraɗi, sai da gashin jikina ya tashi. A ce wannan bawan Allah, a ce wannan mulkin baya sécurité a cikin hanya. Babu sécurité a cikin hanya, babu sécurité a cikin ƙasa. Shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Abdourahamane Tchiani, so nawa yake fitowa ya ce muku, Allah ya ba mu babban ƙasa, Allah ya ba mu ƙasa mai faɗi. Mu gode ma Allah ma daidai ruwa daidai tsaki abin da muke yi a yau. To kashi. Wani wuri na bi na ga wata babban kamfani Bisa kan tudu. Na tambaya, aka ba labari, na ce masha Allah, Allah Ubangiji ya tsare ku. Na wuce wasu nan muka sabke suna tsaitsaye, na daga musu hannu, ataka barka, ataka barka, kuna lahiya, Allah Ubangiji ya tsare ku. Na ce kuna nan da bindiga kuna tsaro, mu kuma in sha ma Allahu da wannan bakin namu za mu yi mutukar ƙoƙarin da muka iya. Karewa da karo, na ga kwalta, masha Allah. Yau dai ka tashi daga Yamai za ka Maraɗi, wallahi ni dai da na fito Amurka na ga hanyoyin Amurka ina tsoro, na ce ni yanzu za ni Maraɗin ga bari mu gani ya ne. Ros, masha Allah, hanya ce tsatsatsa aka yi, tsakani da Allah aka yi ta, aka gyara ta, ana nan kuma ana ɗan gyara. To jama'a, wannan shine abin da na gani bisa hanya. Mu kwantar da hankalinmu, jami'an tsaronmu suna matuƙar ƙoƙarinsu, a kama musu, a bar yi musu gardama, a bar yi musu taurin kai. Duk abin da aka gani bai dace ba, ba ku amince da shi ba, kuna shakku, kar ku ji tsoro, ku yi ƙoƙari ku faɗi ga jami'an tsaro na farko da kuka gani. Maraɗi gari ne wanda a Jamhuriyar Nijar muke kira capital economic, wato economic capital. Ita ce waton gari mai kumshe da kasuwanci da al'amuran ayyukan tattalin arziki. Jihar Maraɗi jiha ce wadda ta yi zama da manya-manyan kamfanai, amma daga baya shekaru milkokin siyasa suka zo suka roshar da wannan abin, ya kasance Maraɗi ba ta da kamfanai, ya kasance 'yan kasuwar Maraɗi sun shiga wata tahiya ga ta ga kamar ta. Allah ya sa a yau ga sabuwar tahiya, Maraɗi ta farfaɗo. Maraɗi ba ta tsoron Yamai capital ta Nijar. Maraɗi ba ta tsoron wata ƙasa a Jamhuriyar Nijar ko wata ƙasa a nan da Afirka. Duk abin da ke akwai a wasu ƙasashe a Maraɗi akwai. Wannan abin yana bani shawa jama'a. To kaji, yana bani shawa a ƙasata a ce ga wata ƙasa wadda ba ita bace ba headquarter ta ƙasa capital, amma kuma in ka zo ta, billahi lazi ba za ka yi kunya ba. Maraɗi duk wanda ka gani tsaye yake. Maraɗi duk wanda ka gani yana tsaye yana neman abin da zai ci da iyalinsa. Maraɗi babu zamne ana shahi ba a aikin banza. Ni dai abin da ido na nuna mini, Maraɗi ta nuna mini cewa abin nan da ake faɗi gari ne, wato jiha ce wadda ake al'amarin kasuwanci, tattalin arziki. Na gani, na gani. Allah saka da alheri, kuma Allah ba da ƙarfin haka. To kaji, Allah kuma ya kawo gwamnati a yau wanda yake nan yana dafa masu kan kansu 'yan kasuwa na Maraɗi, wanda limamin garin Maraɗi a cikin wani biki da aka yi na buɗe gidan ruwa a can Maraɗi ya fito ya kawo godiyarsa zuwa ga CNSP, ya ce Maraɗi ta mutu, amma Maraɗi ta farfaɗo a yau. Albarkacin wannan mulki a yau 'yan kasuwa sun fara lumfasawa, 'yan kasuwa sun fara girka kamfanai a Maraɗi. Gwamnatin Abdurrahman Tchiani ya shimfiɗar da wani tsari, tsari ne wanda yake ba waton 'yan kasuwa damar su aza kamfani. Akwai rangwame da ake, akwai wani jangali da ake huddawa, akwai dai ababen da ake wanda ke ba da damar a girka wannan kamfanin. CNSP ta tabbatar da haka. A garin Maraɗi a yau ga abin da zan ci, na ga abin alheri, na ga abu mai bani kuzari a matsayina na ɗan ƙasa. Abin da nake ji bisa kan Maraɗi tun fil azal, yau Maraɗi ta nuna mini shi, na gani da idona. Mun kwana a Maraɗi, kwana 3 ne a cikin garin Maraɗi, ni dai ban sani ba wuta an cire ba a cire ba, ni dai ban jiya ba, ko da an yi kaɗan ni ban gani ba. An ɗauki matakai. To kaji, akwai magana ɗaya wadda wannan zan yin ta, wataƙila wasu ta musu daɗi, wasu ba za ta musu daɗi ba. Magana ita ce, na ce muku Maraɗi an shimfiɗar da ababe da dama, akwai tattalin arziki. Sai dai abin da ido na nuna mini, 'yan bara sun yawa a Maraɗi. Masu bara, ban sani ba, abin ya zama al'ada, Ban sani ba arziki suke samu ciki, ban sani ba abin gado ne, ban sani ba wani irin lada ake samu a ciki, amma 'yan bara sai karuwa suke. Abin kuma yana da ban tsoro, yana da ban tsoro a daidai lokacin da ƙasa take nan tana ci gaba, a daidai lokacin da ƙasashen makwabta suna gora mana, suna cewa 'yan bara sun yawa a ƙasashensu. Al'amarin bara yana ɗaya daga cikin abin da ni yake ci mun tuwo a ƙwarya, ina kunya, saboda duk ƙasashen nan makwabta mu gwarawa, arna wanda ba su yi mu komi da komi ba, in suka buɗe baki ɗaya suka yi magana, sai su mana bakan magana mai ɗaci cewar ai 'yan bara duk 'yan Nijar ne, kuma ga su nan kan titi ana gani. Na gaya muku a cikin yarjejeniya da muke nan muna yi tattauna da ƙasar Benin, kun ji abin da suka kawo. Na gaya muku a nan ko suka ce a su ma a yi ƙoƙari a zo a kwasan musu 'yan bara da ke ƙasarsu. Ƙasar Benin take mana gorin bara, take mana gori mu 'yan bara ne. In kuma aka je aka duba, duka 'yan ƙasar mu ne su ne. To na gani a Maraɗi, in matakai za a ɗauka, in malamai za su wa'azi, in gwamna jiha zai ɗauki mataki, in shugaban da'irar birnin Maraɗi zai ɗauki matakai, a san yadda aka yi. Abin ya yi yawa. Ba Maraɗi kaɗai ba, ba Maraɗi, kan titi ma duk hanyar da na biyo ina gani, duk inda mota ta tsaya sai an kewaye ka, kaga mutum masha Allahu da ƙarhinsa, amma ga ya zo bara. Yara ƙanana sun tashi sun girma cikin bara. In aka tsufa ya za a yi? Za a ci gaba da bara. To wannan abin, don Allah don Annabi, 'yan Nijar, mu tashi mu yi dogon forum national, mu yi dogon nazari a Jamhuriyar Nijar, wanda za mu ciyo kan al'amarin bara a Jamhuriyar Nijar, wanda za mu ciyo kan bara 'yan ƙasarmu da ke tiya ƙasashen waje. Wannan abin ya isa, ya isa. Menene ba gadon mu ne, ba mu gada ba kawai. To a tashi a ɗauki mataki. Duk abin da aka ɗauka ma mataki, karewa zai yi insha Allah. Mu koma ga sallah, sallar da aka yi. Ita wannan sallah da aka yi, masha Allah, shugaban jamhuriya ne ya halarce ta. Kuma kun san sallar nan an sake mata suna. Sallah ce wadda ake da a ce ta murna mun samu 'yancin kanmu, a zo a yi jawabai, a yi défilé, a yi dashen itace. Shi kuma dashen itacen nan, idan kuna tuni, an maida shi wannan ranar, an maida ta sallar dashen itace a shekara ta 1984 a nan Maraɗi. A nan Maraɗi aka yi sallar farko, aka ce ta dashen itace ce. To a yau kuma aka koma ga mu Maraɗi, inda shugaban jamhuriya ya zo, masha Allahu, daga filin jirgin Maraɗi har zuwa wato filin da aka keɓe, al'umma ce ta fito tana sai Tchiani, sai Tchiani. To kamar yadda ya saba, ai kun gani, baya iya ganin al'umma kan titi ya wuce su cikin mota, a sai ya sauka. Wannan bawan Allah sauka yake. Duk ƙaramin garin da ya zo, kafin a kai wurin shibka ya ce sai ya sauka ya gaida mutane, ya ba su hannu. Yara kankana suna sai Tchiani, sai Tchiani. Ya zo yanzu daga nan inda ya zo bikin, aka gaida shi, ya ga sojoji. To daga nan akwai wani kuskure da aka yi, wanda waɗanda suka shirya shirin sun yi wani kuskure. A matsayina na tsohon ɗan jarida, ba zan yi shiru ba. Da shugaban ƙasa ida aka yi badujala, taken ƙasa, l'honneur de la patrie, a lokacin nan ya kamata kafin shugaban ƙasa zo zamna a ci gaba da wata badujala ta ƙasashenmu na AES guda uku, ƙasashen na namu guda uku. Ba a yi ba. A daidai lokacin da muna da ministan ƙasar Burkina Faso ya zo, ministan ƙasar Mali ta zo, masu kula da gandun daji suna nan zamne, sai mu yi taken ƙasar mu kawai. To wannan kuskure ne Wanda waɗanda suka shirya wannan suka yi. Zan dawo bisa kan wato shiri da aka yi wanda kwata-kwata bai yi ba, kwata-kwata. Shugaban ƙasa ya zo, aka yi jawabai, ya ba da galaba da tukuici ga mutanen da suka yi dashen itace na kirki daga miliyan 1 har zuwa miliyan 3. Mutane aka ɗauko daga wuri-wuri wanda aka tabbatar gashi sun yi dashe itace, sun yi abin alheri. Shugaban ƙasa da kansa ya ba su tukuici. Da aka yi da jawabai kamar yadda ya saba, kowa yana jira shugaban ƙasa ya tafi ya shibka ice. A'a, Abdurrahman Tchiani baya haka nan. Wannan al'ummar da ta taru a nan, ba zan tafi in dasa ice ba, ya kamata in gaida ta. Ya tashi ya gaida jama'a, ya yi magana. Kun san me ya ɗauko? Shugaban ƙasa da yake mutum ne mai tarihin Afirka, tarihin ƙasar mu a ƙwaƙwalwarsa. A shekarar jiya, tarihin waton Gobir da Katsina ya ɗauko. Mu abin da ba mu sani ba ne ba, muka kashe kunne muna saurare saboda muna ta ƙaruwa. Ya fito firi falo, to kaji, ya nuna ma mutane da duniya cewar Katsina da Gobir Hassan da Usaini ne. Ya ce shekara 1000 suka yi ba a samu tashin hankali tsakaninsu ba. Shugaban ƙasa ya fito wannan magana. Idan shugaban ƙasa ya fito irin wannan magana, shi ya san abin da yake nufi, kuma ya san dalilin da ya sa ya ɗauko wannan zance. Saboda a cikinmu da ke zaune a ƙarƙashin runhuna, akwai jahilai da yawa daga cikinmu wanda ba a san tarihi ba. Idan an ga Bagobiri, Bagobiri kai, Bakatsine, Bakatsine, shikenan fa. Amma wani tarihin ba mu san shi ba. Abdurrahman Tchiani ya fito ya faɗi. To kashi. Ya fito ya faɗi tarihin Katsina da Gobir kamar yadda ya saba. Daga nan kun san Abdurrahman Tchiani bai ƙare jawabinsa bai kwantsame Faransawa ba. Bai kwantsame Faransawa ba bisa irin bannar da suka mana a ƙasashenmu. Suka zo suka yanke kakannin kakanninmu, uwayenmu. Sabila haka ne ya sake ɗauko wannan zancen. Ya gaya ma al'umman Maraɗi ga dalilin da ya sa ba sa ƙamnar mu. A lokacin da ya ƙare da cewa wannan tafiya da aka sa gaba tafiya ce wadda ake neman ci gaba. Ya ɗauko zancen hanya a yau wadda al'umman Maraɗi da Damagaram suna murna, wadda a kwanakin can aka fara gina ta, ita ce tsakanin Maraɗi da Damagaram. Abdurrahman Tchiani ya ce to ba shi kenan ba, duk abin da CNSP ya iya yi zai yi domin a tabbatar da cewa hanyoyin ƙasarmu waton an gyara su. Wannan tsohuwar hanya, Abdurrahman Tchiani ya ce ya sha binta a makamin shi na soji. Hanya ce tun shekara ta 1919. Shekara ce wadda ta, na ce hanya ce wadda ta tsufa, ta dagargaje, aka ƙyale. To zance ya ƙare, hanya ana nan ana gina ta. Banda hanyoyi da dama wanda a cikin tsari aka yi, sannu sannu ba ta hana zuwa. Mu yi haƙuri, kada a ce an yi wannan hanya, ba a yi wannan hanya ba. A'a, da kuɗinmu muke ababenmu, wanda suka kama mana sun kama mana, amma da ɗan abin da ke gare mu da shi muke buga gaba. Da kaɗan kaɗan hanyoyinmu za a gyara su. Yanzu bayan da aka yi haka, shugaban ƙasa shibka icce ya kama hanya. To daga nan ne nike da suka zuwa ga protocol da waɗanda suke tsarin salloli irin wannan. Wannan ita ce sallar farko ta 3 août a Nijar wadda na shiga a zamanin Abdurrahman Tchiani. Amma abin da na gani shine Turawa suke cewa pagaille. Pagaille. Ta kaka za a yarda a wannan lokaci da muke da rana tsaka, da rana tana da zafi, a yau a ce ga sarakan gargajiya masu daraja cikin rana. Na ga sarkin Gobir da Katsina cikin rana, sai da fadawa suka zo suka sa musu bazara. Alhali wanda kai ba komi ba ne ba, kana ƙarƙashin rumfa can ƙololuwa bayan Abdurrahman Tchiani, kai ba komi ba ne ba, baka da matsayin komi. An ƙyale, an zo an shiga rumfa, an sa sarakan gargajiya a cikin rana. Na je na gaida Sarki Sanda na Damagaram, yana cikin rana.
Protocol da waɗanda suka yi wannan tsari, abin bai yi ba. Na gaya muku, a matsayina na tsohon ɗan jarida, tsime in ya taso, abin da na gani bai kamata ba zan faɗi, saboda shi kansa goga sarkin tafiya ya jiya. Karewa da karo, sallah ce wadda muka gayyaci ƙasashe amannanmu, muka gayyato wato jakadu. Jirgi guda ya zo sukutum, ya kawo ministrori, ya kawo jakadu. Jakada wata ƙasa idan ya zo, ya kamata a kula da shi. Da aka tashi za a taya shibka itace, na rantse da Allah, jakadu ga su nan suna, yara na tura su, ana ta bubu-bubu, ana ba su da kowa, suna tsaye wuri guda, sun rasa yadda za su yi. Sai da na zo na taba wani soji, na ce dan Allah zo. Ya ce a taka lahiya. Na ce dan Allah zo, wannan ambassadeur ne su guda huɗu, dan Allah yi ƙoƙari ka tsare su, su samu su wuce. Ana ta taka su. Ya za a barin su ambassadeur, ana barin su kan titi, yara na taka su, ana gaugawa bayan shugaban kasa. Ba wanda suke bayan shi ba komai ba ne ba, pagaille ce ta banza. Ba mutum ɗaya ba mai makami. In ka fidda ministrori da su, 'yan gari ne. Na biyu, duk wanda ya tashi da ɗan talhokin shi a yau ya zama ɗan jarida. Duk wanda ya fito yana da ɗan telefon kin shi, sai ka gan shi yana kokowa tare da kamera na gidan ORTN manya da 'yan jaridu wanda aka san 'yan jaridu ne. A'a, shi ma ɗan jarida ne da ɗan talhokin shi. Journaliste 150. Dan Allah da Annabi, ina ni na ƙirga 100, kusan 100 na gani da 50. Ana ta kokowa, ana tura, ana ta, ba a ganin shugaban ƙasar ma, ba a ganin shi. To wannan a jamhuriyar Nijar haka ne kullum ina gani. Duk inda aka ce wata sabga za a yi, journaliste sun yi jama'a da masu kallo yawa. Saboda duk wanda ya zo da talho shi journaliste ne. A je a sha cikin TikTok. A je a yi kaza, a zaga, a ce gwamnati ga abin da ta yi, a zaga. Duk su ne yawanci fa. In ana faɗa mu a faɗa mu, amma ni ma na san da na sani ne. Muna kallo da yawa ba 'yan jarida ba ne, mutum ne kawai ya zo daga gari da ɗan talhokin shi, sai a bashi ba journaliste ne, ya ɗauka yana ya wurin ya yamutse, ya yamutse. A sake mataki. Mutanen da bai kamata a wurin da ya kamata su zamna ba su suke zamne. In ka diba kujera bayan Abdurrahman Tchiani, wanda suke zamne bayan shi ba wurinsu ba ne, wasu zaƙewa ce da iyawa. A daidai lokacin da sarkin Damagaram da sarkin Katsina da Gobir suna cikin rana, nan baya an kawo wanda shi ba komi ba ne ba, ya shiga inuwa. Wannan shine nake so in faɗi bisa kan wannan al'amari. Kuma wannan ina ji zai ci gaba, tunda ba za a samu maganin shi ba in dai ba a tashi tsaye ba. A rage yawan 'yan jarida wanda ba 'yan jarida ba ne. Saboda kana da telefon kinka na jikka 100 ko jikka 50, ka zo ka rataye wani abu ka ce kai ɗan jarida ne, ka zo kana tare ma shugaban ƙasa gani, kana tada ƙura gaban shugaban ƙasa, ana kokowa, ambassadeur ma ba su iya wucewa, kai ka hi su. Ana yi da yawa, mun gani. Mun gani. Allah sa jama'a an gane. Wannan shine nake so in faɗi. Da aka yi haka, mun gani kuma jami'an tsaronmu, Allah Ubangiji ya tsare ku. Allah Ubangiji ya tsare ku, Allah ba ku ƙarfin tsare ƙasar nan tamu. Na tabbatar da kuna ko ina shimfiɗa a jamhuriyar Nijar. Amma kuma ina kira kamar na saba ga dukkan al'ummar Nijar. Don Allah, don Annabi, mu kama ma jami'an tsaronmu. Wannan abin da aka yi a Maraɗi, salloli da aka yi ko ina, a ganin ku in ba jami'an tsaro an samu lafiya? To a daidai mu lokacin da ake can ana ɗauka hotuna, ana murna, ana taɓa ma ga Tchiani ya zo, Tchiani ya zo. Kun san bayin Allah nan suna cikin daji, kuma kun gane su a Maraɗi. Kun gane su a Maraɗi jajjere. Tun daga garin Maraɗi har inda za a shibka ice, kun gan su. Kuma kun ga jirgin su yana yawo ko ina. Allah Ubangiji ya tsare ku. Allah tsare mana gwamnatinmu. Da wannan na zo ƙarshen shirin, a madadin Kabiru da ya kama mini da kuma manaja na gidan Rediyo Sahara FM da saura duka, ni Muhammad Ataka nake ce Allah sake sada mu a filin Mu Lura Mu Gane. Wassalam.
Ni kiran ku nake ku zo ku yo saurara.
Shirin rahotanni na Hausa.